إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله. ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم. أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين؟ وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن الكاذبين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Juma'a, wadda ta yi daidai da 3 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu jekadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai tsarki. A za mu tashi farkon Suratul Ma'ida, alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Na'am.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم.
Na'am.
إن الله يحكم ما يريد.
Wannan sura, Suratul Ma'ida, wato Allah subhanahu wata'ala ya tattara wasu bayanai masu tasiri, masu muhimmanci a cikinta. Idan kuka kalli yadda malam ya karanta bayan faɗin bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Akwai mu'minai nan ko babu? To duk inda mu'mini yake, Allah yana magana da shi. Allah ya ce aufu bil uqud, ku cika game da alƙawali, domin al uqudu jam'u aqdin na. Don haka ana nuhin alƙawulla tsakaninka da Allah da alƙawulla tsakaninka da bayin Allah, ana son ka cika. Menene alƙawali tsakaninka da Allah? Shine zaka kaɗaita shi ga bauta shi ɗai, ba za ka yi shirka da shi ba, ba za ka yi tarayya da kowa a cikin sunaye ne da siffofi ne ba. To Allah yana kira ga masu imani cewa aufu bil uqud, ku cika game da alƙawulla. Sai Allah ya ce uhillal lakum bahimatul an'am, an halatta gare ku dabbobi na ni'ima. Waɗanne dabbobi ne ake kira bahimatul an'am? Su ne shanu, raƙumma, tumaki, awaki. Kuna fahimta? To Allah ya ce an halatta muku su, illa ma yutla alaikum, sai dai abin da ake karantawa gare ku, ma'ana sai dai abin da za a karanta gare ku nan gaba kaɗan. Me ake nufi da illa ma yutla alaikum? Sai abin da za a yi muku istisna'i. Kuna fahimta? A ce an haramta muku irin mauquza, mutaraddiya, annadiha, duk da suna cikin bahimatul an'am, amma su an fitar da su. Wa ya fitar da su? Allah subhanahu wata'ala. Allah madaukake ya ce gaira muhillis saidi wa antum hurum, ba kuna masu halattar da horauta ba kuna cikin ihrami. In kun ɗauki ihrami na aikin hajji ko umra, to shi kenan yanzu ba za ku halattar da, ana hana ku yin horauta a wannan lokaci. Inna Allah yahkumu ma yurid, Allah yana hukunta abin da ya ga dama. Dangane da wannan ayoyin na Suratul Ma'ida, kun ga sai Allah ya buɗa ta da ya ayyuhallazina amanu. Irin wannan jimla ta ya ayyuhallazina amanu, Allah ya maimaita ta cikin Qur'ani so 89.
To amma kuma in kun ka diba dukkanin inda Allah ya kawo maganar ya ayyuhal ladzina amanu, za ku ga ya ayyuhal ladzina amanu tana farawa farkon aya illa wuri guda. Wani wuri? Suratul Ahzab, da Allah yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
To yanzu wannan jumla da Allah ka ta maimaitawa, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa duk inda ka ji Allah ya kirayi muminai, ka kashe kunninka, in ma dai a baka umarni, in ma a hana ka. To ne faɗa muku cewa Allah ya maimaita ya ayyuhal ladzina amanu so 89 cikin surori 20. Surorin 20 ma in ka koma surorin da suke sama, sai Allah ya kusan raba rabin ya kai su can don da guda 40. Misali suratul Baqara, sai Allah ya maimaita ya ayyuhal ladzina amanu so 11. Idan ka bar suratul Baqara ka koma Ali Imran, sai Allah ya maimaita ta so 7. In ka bar nan ka koma suratul Nisa'i, sai Allah ya maimaita ta so 9. In ka zo suratul Ma'ida, sai Allah ya kawo ta so 16. Ita suratul Ma'ida ita an ka maimaita ya ayyuhal ladzina amanu he da kowace sura a cikin Alqur'ani. Don mi? Saboda ka yi tadabburi, ka yi tafakkuri, wai me yasa Allah yake maimaita wannan? Ana ramma, wannan aya ita ce aya farko cikin suratul Ma'ida da Allah ya ambaci ya ayyuhal ladzina amanu, ya ce aufu bil uqul. Akwai ta biyu da Allah ka ta ya ayyuhal ladzina amanu la tuhillu
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد.
Akwai ta uku da Allah ya maimaita cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق.
Akwai ta huɗu da Allah ya maimaita ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
Na'am.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Akwai ta huɗu da Allah maɗaukaki ya maimaita ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا أيديكم فكف أيديكم عنهم.
Akwai ta biyar da Allah maɗaukaki ya maimaita ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا به وجاهدوا به لعلكم تفلحون.
Wabtagu ilayhi alwasila. Na'am. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية.
Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا.
La tattakhidhu al-yahuda wan nasara.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم.
Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم.
Ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا.
Ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم.
Ya ayyuhal ladzina amanu la tas'alu an ashiya.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم.
Ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم.
Allah ya saka ma da alkhairi Allah ramma. Wato saƙon da nika sun in baku, Allah ya yi ta maimaita ya ayyuhal ladzina amanu don kai mumini ka ba da fahimtar ka, ka tsaya ka fahimci ayoyin, ka ji wani sako na mai muhimmanci Allah yake basuwa. To mu kalla da malam ya karanta wannan aya sai ya ce haza amrun min Allah ta'ala li ibadihi almu'minin. In baka sani baka sani, wannan umarni na daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Zuwa ga bayi na mu'minai, bima yaqtadihi al-iman bil wafa'i, da abin da imani da cika alkawali yake hukuntawa. Ana baka umarni tunda Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu aufu bil uqud, to son akai imani da wannan abin ya tabbata cikin zuciyarka. Alƙawalin da a tsakaninka da Allah, alƙawalin da a tsakaninka da manzon Allah, alƙawalin da a tsakaninka da bayin Allah, kamar yadda mallan zai faɗa. Shi na ya ce haza amrun, wannan umurni na daga wa? Min Allah ta'ala li ibadihi mu'minin, daga Allah zuwa ga bayin mu'minai, bima ya qatadihi al-iman, da abin da imani yake hukuntawa, bil wafa'i, game da cika alƙawal, bil wafa'i bil uqul, game da cikawa da kullu-kullen alƙawalla, ai bi ikmaliha wa itmamiha, kammala ta da cika ta, kai alƙawalin nan wa da kai yi shi, ka tabbatar da ka zo ma Allah da ibada cikakka, ka tabbatar da baka hada manzon Allah da kowa wurin biyayya ba, wa adami naqdiha, da rashin walwali wannan alƙawalin, wa naqasiha, da rashin tauye ta. Malai cewa hadha shamilul lil uqud allati bayna al-abdi wa bayna rabbih. Wannan wa ya tattaru, ya ƙunshi alƙawali tsakanin bawa da Ubangiji ne. Wani irin alƙawali? Min iltizami ubudiyatihi, na lizimtar bautar Allah, ka bauta ma Allah, tunda dama Allah ya faɗi wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ma uridu minhum min rizqin.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Allah maɗaukaki ya ce ban talici jinsin mutum da aljani ba sai don su bauta min. Bautan nan kuma ma uridu minhum min rizqin, bana nuhin wani arziki gare su, wa ma uridu an yud'imuni, bana nuhin su ciyar da ni. Inna Allah huwa razzaqun zul quwwatil matin. Ma'ana dai Allah ya halicce ka na don ka taho kai wannan aiki. Shine malam ya ce ma wannan umarni da an ka basuwa ya kumshi alƙawalin da a tsakanin bawa da Ubangiji, min iltizami ubudiyyatihi, na lizimtar bautar Allah, wal qiyam biha, da tsayuwa da wannan bautar, atammal qiyam, mafi cikar tsayuwa, ya zan baka da wani abu da ya kai maganar ibada. Yaya tauhidin ka yake? Ka samu matsala ta bid'a, ka samu matsala ta shirka, ka samu matsala ta wani abu wanda zai lalata ma aqida, zaka tashi tsaye fiye da yadda kake neman kuɗi wurin ƙoƙarin ganin ka samu shiri lafiyayye kammalalle da Allah. Mala ya ce wa adamin lintiqas, da rashin walwale wannan alƙawalin, min huquqiha, daga haƙoƙin wannan ibada, shay'an na komi, duk wani abu da yake haƙƙi ne na ibada, to ka tabbatar da kayi iya abin da kake yi wurin ganin cewa ya cika. Wallati bainahu wa bainar rasuli, amma kuma wadda a tsakanin mutum da shi da manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bi da'atihi wattiba'ihi. Ana nuna ma akwai alƙawali tsakaninka da Allah na zaka kadaita shi ga bauta, kakkai shirka da shi. Akwai alƙawali tsakaninka da manzon Allah, zaka yi mai da'a, zaka yi mai biyayya. Shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi Allah ya ba taskiya, yake cewa wa in tudi'uhu
وإن تطيعوه تهتدوا.
Wa ma ala rasuli.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Duk duniya babu wanda za ka bi sai manzon Allah. Don shi Allah ya ce wa in tudi'uhu, in kun kai mai da'a, shiwa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ta hatadu, kun riga kun shirya, babu ku babu bata. Shi yasa wani wuri Allah maɗaukaki ma ya jinjina ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har rantsuwa Allah ya fala wa rabbika la yu'minuna.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
To ya za a yi?
ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah subhanahu wa ta'ala ko bai rantsuwa ba, mu'minai sun yadda. Amma Allah ya ce a'a, ina rantsuwa da Ubangijinka, don Allah yana rantsuwa da abin da ya ga dama. Allah ya ce wa rabbika la yu'minuna, ina rantsuwa da Ubangijinka mutane ba su da imani, imanin su bai cika ba, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka alƙali ga abin da ya faru tsakanin su. Ni na ce halal, kai ka ce haram. Ni na ce sunna, kai ka ce bid'a. Babu wata masaba da za a kai ma, babu wani malami da za a kai ma, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka alƙali ga abin da ya faru tsakanin su. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Allah ya ce sannan su ji ba su ji wani kukunci ba ga abin da ka hukunta. Ana cewa hadisi ya tabbata, kowa ya ji zuciya ta wanke. Wa yusallimu taslima, su miƙa wuya miƙawa. Ashe wannan yana nuna mani, yana nuna ma alƙawalin da a tsakaninka da mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine yi mai da'a da biyayya da shi. Ashe ba waƙa aka wa manzon Allah ba, waƙa ba ta hishe ka, kun akai ka bi manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Allah maɗaukaki ya ce kai Annabi ka yi sanarwa, ka faɗa ma duniya.
In kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni, sai Allah ya so ku, ya gafarta muku zunubanku. Ashe sun manzon Allah yana cikin biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ga sallar ka irin ta manzon Allah, kana da makarimul akhlaq, akwai gaskiya, akwai amana, duk wasu siffofi da Annabi ya koyar, a ga kana gaba gaba wurin aikata su. Wallati bainahu wa bainal walidain, mala ya ce wadda a tsakani ne da mahaifa, tsakaninka da mahaifa akwai alƙawali da Allah ya jibinta ma, dole ka kiyaye wannan alƙawalin. Menene alƙawali tsakaninka da mahaifa? Shine ka tausaya musu. Wa qadara rabbuka alla ta'budu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Uwaye fa?
وبالوالدين إحسانا.
Imma yablughanna
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
wala Shahid a cikin ayar, Allah Maɗaukaki yana nuna ma cewa ko da tir kakkace musu, shine wala taqul lahumu uffin, wala fala taqul lahumu uffin, kakkace musu tir, kar babanka ya kira ka a ji kayi tsuki. Wala tanharhuma, kakkai musu tsawa. To tunda an hana kai tsuki, an hana kai musu tsawa, mi za kai? Zalla ce wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu magana, magana ta mutunci, magana ta karimci, magana ta girmamawa. Ka rance da Allah, duk wanda bai shiri da uwaye ne ya gama lalacewa duniya. In ma kana jayayya da mutum kaji an ce bai shiri da uwaye ne, ko ma ya zaman ka, an gama da shi. Kuna fahimta? Fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Wato ka huda musu magana ta karimci. Idan mahaifinka na magana, ba a son kai magana, son akai kai shiru sai ya kare. In ma yayi tsayi ne, bai son kai magana, kan ma kai magana. In ya nemi ka ba da amsa, ka ba da amsa. Abinda ake so, wallahi mahaifiya da kake gani ko mahaifi suna da wani sanadari wanda duk duniya ba wanda yake da wannan sanadarin gare ka irin su. Da sun haɗa ma Allah buƙata cewa ya Allah, ga dan mu wani, Allah kai mai kaza, magana ta kare. Shi yasa cikin hadisi manzon Allah, wani sahabi ya tambaye shi, mahaifana sun mutu, ina da sauran da'ar da zan yi musu? Manzon Allah ya ce eh, ƴan uwan mahaifinka. Ma'ana in baka da mahaifi, zo ga kanin mahaifinka. Tsakaninka da Allah, ya sharabinka da zuwa ƙauyenku wurin ƴan uwanka su ma gane ka da idanunsu, ballantana su ga sakonka. To nan ana nuna ma akwai alƙawali tsakaninka da Allah na cewa mi zaka kyautata ma mahaifanka. Wal aqarib, da ƴan uwa. Su ma ƴan uwa suna da haƙƙi, ƙaninka, wanka, ƴar uwarka mace, ƴan uwan uba, ƴan uwan uwa, duk wanda yake da wani alaƙa ta jini da kai. Don shi manzon Allah cikin hadisi yake cewa ka fara da wanda addole, shi ne fabda bi ma ta'ul, ka fara da wanda addolinka. Bai kamata kana da ƴan uwa a jika wani wuri kana kyautatawa ba. Kamata yayi ka fara da na kusa, sannan na kusa, sannan na kusa, wanda wannan zamanin abin ya canza daga haka. Za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta maimaita ma irin yadda ya kamata ka mu'amalanci abokaninka da ƴan uwanka. Menene abin da za ka yi? Malam ce bibir rahim, ta hanyar kyautata musu, wasillatihim, da sadar da zumunta da su. Sadar da zumunta, ana sadar da zumunta ta hanyoyi da dama, musamman a irin wannan zamanin ba sada zumuntar da ta hika taimake su. Ka taimaka musu da abin da kake ganin kana da ƙarfi, radda kake da dama ka je ka zauna tare da su a tattauna abin da suke da shi na bayani su yi ma, kai ma ka yi musu, a rinka samun mu'amala tana gudana. Amma saɓanin yanzu, mafi yawa babu ruwan mutum da ƴan uwa ne, sai wasu manyan abokai ne da yake ganin bayan ya zama babba sun ka zama abokai ne. Ba za ka gane haka nan ba sai matsala ta same ka. Waɗannan ƴan uwan nan su ne kusa gare ka, kuma duk abin da ya same ka, duk yadda an kai dai su ne. Don shi manzon Allah yake ta jan hankalinmu wa adami qadi'atihim, da rashin yanke musu zumunta. Dole a saba, dole a yi ma ba daidai ba, amma son aka ka kawar da kai. Ma'ana son aka yi an yi ma ba daidai ba ɗin ka kawar da kai, an yi ma ba daidai ba, saboda wa don su kake ba, don wa kake yi? Don Allah subhanahu wa ta'ala kake yi. Shine malam ya ce wa adami qadi'atihim wallati bainahu wa baina ashabihi min alqiyam bi huquqi suhba, da kuma wadda take tsakani ne da abokai. Ku diba abokani yanzu nan, babu zumuntar uwa, babu ta uba, abokaninka na, amma kuma ana nuna ma cewa su ma abokanin suna da haƙƙi gare ka, ka ba su haƙƙin su. Don mi? Wato min alqiyami bi huquqi suhba, tsayuwa da haƙƙoƙi na abokantaka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kun ga irin ya haɗa almuhajiruna da al'ansar, ya haɗa su abokantaka, abokantakar da ba don duniya an kai ta ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yayi ta nuna muna abuta tana kai ka aljanna. Ya zama amma abokin da za ka yi mutumin kirki na. Shine manzon Allah ka ce la tusahib illa mu'min, kakka yi abuta da kowa sai mu'mini. Mutumin banza ba abuta da shi, don in ka yi abuta da shi cikin ɗabi'u ne sai an samu wasu gare ka. Shi yasa cikin wani dogon hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna bayanin yadda za a yi mu ƙaunaci juna, don ba yadda za a yi a samu abokantaka sai in ana son juna. Annabi har rantsuwa yayi.
Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannu nai, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Me ake son a nuna ma? Duk wanda bai da tauhidi babu shi babu aljanna. Dole sai da lahiyayyen imani. An ba mai azurtawa sai Allah. In kana zuwa wurin mallam gobe da nisa, ko akwai wani rubutu da aka baka, ko shagon ka ya kare, kana tunanin wasu na son ka je ka baka da bambanci da Abu Jahali. In ka tashi ranar alkiyama wuta za ka tashi. Dole ya zama aqidar ka lahiyayyata, abin da duk Allah ya kaddaro shi ka faruwa gare ka. Kuna fahimta? Don haka manzo Allah ce wallazi nafsi biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Sai manzo Allah ce wala tu'minu hatta tahabu, ba za ku samu imani ba sai kun so juna. Ta yaya za a yi kana ahli sunna amma kiyayya tsakaninku? Me ya haifar da kiyayyan nan? Sauka daga sunnar Manzon Allah. In ana akan sunnar Manzon Allah, ba wanda ya kai imanin sahabbai, amma an samu saɓani tsakaninsu ko ba a samu ba? Amma tare da wannan sabanin ya zama kiyayya. Kuna jin da Allah ya ce Muhammadur Rasulullah, sai ya ce
Muhammadur Rasulullah.
Wallazina ma'ahu.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Shahid a cikin ayat, sai Allah ya ce ruhama'u bainahum, masu jinƙai na tsakaninsu da juna, suna tausayin juna, suna kyautata ma juna zato. Duk wani abu da zai faru haddasa kiyayya za su kore shi, amma bai hana a samu sabanin fahimta. Don haka dai manzon Allah yake cewa wala tuminu hatta tahabu, ba za ku zama masu imani ba sai kun so juna. Sai manzon Allah ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Eh, ba za ku so in sanar da ku abin da in kun aikata shi za ku so juna ba? Kamar mun ce manzon Allah muna so, sai manzon Allah ce afshu salama bainakum, ku watsa sallama tsakaninku. Abokantaka tana ƙara ƙarfi lokacin da kwana biyu baka ga abokinka ba, ka ɗauke waya ka kira shi. In kun kula, yana cikin hikima ta shar'anta sallar jam'i, mu yi salloli biyar cikin masallaci guda. Idan ba a ga wani ba, an sallar lura ta ranar Juma'a mu haɗu masallaci, ranar Idi mu haɗu mu taru. Duk wannan yana nuna mami yadda za a samu ƙauna tsakanin juna. Hadisan manzon Allah da sunan rututu. In ba ku manta ba, akwai asar na Abu Idris al-Haulani wanda Imam Malik ya kawo a cikin Muwadda, abin da ya faru tsakanin ne da wani matashin sahabi Mu'az bin Jabal. Ya zo masallacin Dimash, ya ga wani ɗan ƙaramin yaro matashi saurayi, ko aure bai yi ba, amma ga dattawa duk abin da ya taso sai a tunkari wannan yaron. Yace lokacin da ni ga an kewaye yaron nan, gobe sai ni ya sauko. Ko da ni zo ni isko ya rigaye ni yana sallah, ni jira shi ya gama sallah, ni zagayo ni mai sallama. Bayan na yi mai sallama, ni ce ina son ka saboda Allah. Yace saboda Allah kake so na? Ni ce mai saboda Allah nika son ka, inji Abu Idris al-Haulani. Yace fa akhadhani wajabazani biridai, ya ce sai ya riko ni, ya jawo ni da gehin laɓɓen gwadona da nake rataye da shi. Yace abshir, yi bushara, fa ito Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, da kunne na ni ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wajabat mahabbati lil mutahabina fiya wal mutajalisina fiya wal mutazawirina fiya wal mutabazilina fiya. Hadisul qudsi kenan. Yace da kunne na ni ji manzon Allah yana cewa Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wajabat muhabbati, ƙaunata, soyayya ta ta wajaba lil mutahabina fiya, ga masu son juna saboda ni. Kana so ne abin da ya hada ku addini, wurin karatun tafsiri, wurin karatun fiqh, wurin karatun hadisi, harka ta addini ita tassa kuke ƙaunar juna, ba fatin siyasa ba, ba wasu kuɗi kuka samu kuna cewa cewa kuna rabawa ba. A'a, wajabat mahabbati lil mutahabina fiya wal mutajalisina fiya, masu zama saboda ni. In ka isko sun zauna za su tattauna na don wata maslaha ta al'umma. Wani na cikin matsala, ya za a yi a taimake shi a fitar da shi? In sun zauna ba sharri za su kulla ma wani ba, a'a, taimako za su yi, tattaunawa za su yi. Mu je gidan yari, abin da mun ka tara gidauniyan mu, mutum nawa za mu fitar daga gidan yari? A'a, mu je cikin kwamitin mu mu gani cikin unguwan nan dawa dawa gina ce ta kwaɗe, mu taimaka mu ta mai gina. Dawa dawa adda yara mata budare da za su yi ma aure, mu taimaka musu da wani abu wurin ganin cewa sun dan samu sauƙi na abubuwan da ke gudana na wuyar rayuwa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai Allah ya ce wal mutabazilina fiya, wato da masu kyauta saboda ni. Kyautar da ka basuwa, ka basuwa na don Allah. Don mumini in zai kyauta, abin da yake inna ma nud'imukum
إنما نطعمكم لوجه الله.
La nuridu min
لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Wato muminai na kirki in sun kai kyauta, waɗanda a higher level, abin da zuciyarsu ke kudurtawa, inna ma, sai Allah ya zo da adatu hasarin, abin sani kawai, nud'imukum liwajhillahi, mun ciyar da ku saboda Allah. La nuridu minkum jaza'an, ba mu nuhin wani sakamako gare ku, wala shukura, ko ba mu nuhin godiya. In kayi godiya, wannan sunnar Manzon Allah ta sunnanta ma godiya, amma dai ba don kayi godiyar an ka baka ba. Ma'ana su suna yi na don neman yarda Allah.
Kuna fahimta? Don haka dai nan malam yake nuna ma akwai haƙƙi wanda yake tsakaninka da abokaninka waɗanda za ku zauna zama ta rayuwar nan ta duniya, shine fil gina wal faqari, lokacin wadata da lokacin talauci. Nan ne matsalar take. Wani da Allah ya jarabe shi ya bashi dukiya, sai ya rinka ganin daban yake da sauran halittu. Wani shi ko in Allah ya jarabe shi da talauci, sai ya kama ganin laihin mutane. A'a, ai talauci da Allah ya jarabe ka da shi ba kasawa ba ne. Akwai waɗanda sun ka kai matsayi da darajar sahabban manzon Allah. Hadisi sahihi, Abu Huraira ya ce wallahi ɗaya daga cikin su yana haɗuwa masallaci a aza aljannuna garai, babu wasu aljannu yunwata. Saboda mi? Saboda Allah ya san su imanin su bai sa su kauce ma hanya. Don haka sai Allah ya jarabe wasu talauci, ya jarabe wasu da dukiya. Irin su Abdurrahman bin Auf, su ko billionaires na. Kuna fahimta? Irin su Aba Ubaida ibn al-Jarrah, waɗanga manyan masu kuɗi na. A cikin su kuma sai a samu talakawa. Su talakawan ba su ƙyashin masu kuɗi, masu kuɗin ba su ƙyashin talakawa. Amma yanzu tsakaninku da Allah, hakkin Allah ma ana hisuwa? Hakki na dukiya a fitar da haƙƙin Allah a basuwa, ba a basuwa. Kuna fahimta? To amma kuma me yasa su kansu talakawan ba su san cewa wata jarabawa ta Allah ya yi musu ba? Wal yusri wal usr, haka lokacin wadata da lokacin tsanani, duk ya zama yana kula da mu'amala ce da mutane. Wallati bainahu wa bainal khalqi, wadda a tsakani ne da bayin Allah, min uqudil mu'amalat, na kulli-kullen alƙawulla na mu'amaloli. A rayuwar mu ta duniya dole akwai saye, akwai sayarwa, akwai rance, akwai kaza. To ya zan mu'amalar ka a matsayinka na mumini, har yanzu ana gwada ma hudin Allah, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. To hatta mu'amalar ka ta yau da gobe ta shiga kasuwarka, wurin lamuranka, duk wani abu da za a yi. Don haka sai malam ya haɗe ma ya ce min uqudil mu'amalat, na kulli kullin mu'amaloli. Kamar kana son malam ya baka misali, sai malam ya ce kalbai'i wal ijara, kamar cinikayya, saye da sayarwa, wal ijara da jinga. Ma'ana ka ɗauki 'yan aiki su je su yi ma wani aiki, aiki na ofis ko aiki na gona ko aiki na gida ko wani abu. To abin da ake so ka kiyaye amanar da a tsakaninku. Kun yi alkawali da su kaza za ka biya su, in sun gama aiki ka biya su, kada sai sun gama ka zalunce su ko ka rinka yi musu yawo da hankali. Don shi cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku biya dan jinga jinga te tun kafin zuha ne ya bushe, saboda sun akai tun nan duniya a rabu lahiya, in an zo alkiyama babu yahiya. Duk wanda ka ji ana magana a yahi ana duniya, ana zuwa alkiyama shi ma ta kai ne kai balle ya yahe ma. Da malam ya kawo ma misali ya ce kalbai, kamar cinikayya, ana so a ja ma kunne matsayinka na mumini. Allah na ce ma ka cika alkawari, don in dai ana cinikayya to dole kuma a samu mi, dole a samu saɓani, dole a samu wani ya bar dukiya ta wurinka, kila ya amshi wani abu. Hadisan manzon Allah sun ka zo sun kai muna bayani. Misali hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albayi'ani bil khiyari, masu cinikayya guda biyu, da ni da kai muna saye da sayarwa, ni ni saye, kai ka siya samin. Sai manzo Allah ya ce bil khiyari ma lam yatafarraqa, suna da zabi matsawar ba su rabu ba. Na saye abinka, ka sai san min, na ɗau kuɗi na baka, ka sa cikin aljihu, ba mu rabu wurin ba, ina iya canza shawara in ce wani laluran nan a walwale ta, miƙo min kuɗi na, amma a sunnar Manzon Allah. To amma in jahili na sai ya ce Allah sai in ka cire tuwahinka. A ban gane sai ya cire tuwahi ne ba, sai in mahaukaci na. To manzon Allah ya ce bil khiyari ma lam yatafarraqa. Sai manzon Allah ya ba mu sharuɗa, ya ce fa in sadaqa wa bayyana, idan sun kai gaskiya suka yi bayani, me zai faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a sa albarka ga kasuwancin su. Kuna fahimta menene gaskiya da bayani? Shine duk abin da zaka yi ma mutum bayani. Mota ta gare ka, kayi kayi ta ringi, kayi ta ringi, tana baka wahala. Sai ka zo ka kai da sai an ka samu wani mai sayi. Yana tawa sai ka faɗa mai wallahi da kan na kai masallacin Lokuwa da ita sai na yi tsayawa biyar ko shidda. In kana so a sai sama, shine fa in sadaka wa bayyana burika lahum fi bai'ima. In sun kai gaskiya sun kai bayani, to za a sa musu albarka ga kasuwancin su. Rance na ka zo wurin mutum, abubuwa sun laƙe ma, ka san babu su, kana so ya taimaka ma da wani abu, to sai ka zo, wani eh, don Allah ina so karanta min miliyan 1, amma sai wanda hali yayi, kila zuwa shekara guda ko shekara 2 a samu. Amma kai ka san ƙarya ta kai, ka zo ka ce mai wani don Allah kuɗin mu an kaɗan riƙe, ka san wanda harkar kasuwa take, ina son miliyan 1 har sati guda. Sadda kaka faɗi ka san ƙarya ta haka, wallahi ka riga ka kashe kanka. Saboda ni saboda manzon Allah ya ce fa in kazaba, in sun kai ƙarya, wa katama, sun ka koye, muhiqat barakatu bai'ihima, sai a kwashi albarkar kasuwanci. Ka ga mutum wallahi shekara 20 yana kasuwanci, wanda ka san shi kullun ga jiya da yau. Saboda ni saboda ba a bi ka'idodi na manzon Allah ba. To ana iya tahowa an yi amana kuma a samu saɓani. Shi ma in mun ka bi hadisan manzon Allah, sai manzon Allah ya walwale. Misali hadisan Abdullahi dan Mas'ud, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka samu ga mai saye ga mai sayarwa, Idza ikhtalafa almutabayi'ani, idan tsakanin mai saye da mai saisuwa sun kai saɓani. Me misalin mu yi saɓani da ni da kai? Misali, kana sayar da mashishukka, sai na zo wurinka, ina son wannan mashin, nawa yake? Kace to naira miliyan 1 aka sai. Sai nace to kaga ban zo da miliyan 1 ba, amma yanzu na zo da 700,000, ga suka amsa, ka riƙe, gobe ko jibi ko sati mai tahowa yadda kun kai alƙawali da shi cewa zan kawo sauran 300,000, sai ka bani mashin ɗin miliyan 1. To kun ga nan me ya kamata a yi? Kamata ya a samu shaida. To idan an da samu kuskurewa ba a samu shaida ba, katta hiyarka ranar ta yi ka taho da 300,000, ya ce na mina, kace ba na baka 700,000 ba? So a kai baka dai fahimta ba, ka bani 700,000, amma abin da na faɗa ma miliyan 1 da 200,000 yake. Yanzu akwai matsala ko ba matsala? Yanzu maganar wa za a ɗauka? Shi ba wai da gangan na yayi ma ce miliyan 1 da 200 ba, a'a, bayan ka tahi mashi shukka sun tashi, shi kuma ya manta da cewa miliyan 1 ya faɗa ma, ya ce miliyan 1 da 200. To sai manzon Allah ya warware matsala, ya ce idza ikhtalafa almutabayi'ani wa laysa bainahuma bayyina. Idan an ka samu saɓani tsakanin masu saye da masu saisuwa, babu shaida tsakanin su, kai da kace miliyan 1 sai san ma ka bashi 700,000, ina shaida? Babu. Kai da kace miliyan 1 da 200 ka sai san mai, ina shaida? Babu. Sai manzo Allah ya ce fal qawlu ma yaqulu rabbus sil'a aw yatatarakani. Abinda an magana maganan mai kaya, kai nawa ka sai san mai? Miliyan 1 da 200. Kai ustazu kana iya kuma an dai baka kuɗinka, shi kuma an bar mai kaya ne. To in ba sunna manzo Allah ba, wakal wal matsala haka? In kotun zamani ta an ka zo, sai ku shekara guda akan wannan matsala ba a walwale ta ba. Ga ta cikin minti 2 manzo Allah ya walwale. Don haka sai malam ya ba da misali, ya ce kalbai wal ijara wa nahwihi ma, da makamantansu, wa uqudu tabarru'ati kal hibba, da wato alƙawulla na kyautatawa, ma'ana kamar kyauta, alƙawulla na da'a, ma'ana wanda ba dole ba. Akwai alƙawali na dole na, akwai wanda ba dole ba, kamar kyauta. Haka kawai sai ka yi nishaɗi ka ce wani na ga kwanan ga abubuwan sun ɗan abin nan sha ayi abin, to babu komi, za a san yadda an kai da kai a baka wani abu kai jari. To kaka ƙyale shi, shi ta ma yawoyi gidanka. Ba aqida ta Ahlus sunna ba. Yanzu wannan alƙawalin da kai ci da sama an kai da kawai kana son kai wani abu na don ka samu yarda Allah, sadakin aljanna na zaka biya. Kawai sai ka ƙyale shi, kana wucewa sai ka buga mai waya ka ce ya taho. Yana tuwa sai ka mai irin dungunin nan da ya kamanci ƙofar gida ne, ce ba na akawun ɗinka, shi na dibin 50,000 ko 100, sai shi ji miliyan 2. Sai ka ji shi ‘yan an ja ayoyi ya fi kowa kabbara. Kuna fahimta? Don haka dai malam ya ce da makamantan waɗannan abubuwan ɗa'a, wato kamar kyauta wa nahwiha da makamancin wannan. Malam ya ce bal wal qiyam bi huquqil muslimina, kai ba ma shi ba, da tsayuwa da haƙoƙin musulmi. Haƙoƙin musulmi, musulmi yana da haƙoƙi. Za ku ji wani hadisi manzon Allah yana cewa haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar, wata ruwaya guda shidda. Na farko, ya mayar da sallama in yayi mai, ya karɓa ziyara in ya gayyace shi. Tsakaninka da Allah, musulmi nawa ka gayyata ka karɓa ziyara, ka karɓa gayyatar da yayi ma? Musulmi nawa ka bi jana'iza te? Daga cikin lalacewar da zamani yayi fa yanzu, mahiyawa in ka ji mutu ya ce ma mutu wurin jana'iza, wanda ya sani na. Amma haka kawai ka ji an yi mutuwa ka ce mu tahi, ka diba ƙiraɗi manzon Allah ya faɗa ga duk wanda ya zo an ka sallaci gawa, wanda ya rake ta yana da ƙiraɗi guda biyu, an yi sallah an raki gawa. Amma hatta marasa lafiya, tunda manzon Allah cikin hadisi ya mare da zuwa duba mara lafiya. Don Allah, so nawa ka taɓa zuwa dibin mara lafiyar da babu zumunta uwa babu ta uba? Abinda fa aka nuhi, kamar yau an sha ruwa, haka kawai ka tashi ka ce udut kayi, ka ce specialist kayi, zaka zo ne kawai ka diba mara lahiya, ka ga cewa ni'imar da Allah ya yi ma ta lafiya, to ga wani can kwance ya hika ilimi, ya hika dukiya, ya hika matsayi, amma duk abin da aggare yana iya bashe shi a ce ya tashi tsaye. To wannan sai ya ƙara ma imani. Shine mala yake cewa to haƙoƙi na musulmi allati aqadaha Allahu bainahum, wadda Allah ya kulla tsakanin su. Kakka azaw, a'a, shi Allah da ya baka wancan umurni shi ya kulla alaka na cewa musulmi dan uwanka yana da haƙi. Ina Allah ya kulla wannan alaka? Mala ce fi qaulihi innamal mu'minuna ikhwa.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Shi ma sai Allah ya zo da adatu hasarin. Abin sani kawai mu'minai ƴan uwan juna na. Da mumini da mumini ƴan uwan juna na. Shi na cikin hadisi in ce hadisin Anas dan Malik wanda Imam Bukhari ya fitar. Anas dan Malik yake cewa salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Akwai abubuwa guda uku, duk wanda sun ka kasance gare shi to zai samu zaƙin imani. Menene zaƙin imanin? Ya ake samu ne? Sai manzo Allah ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allah da manzo ne su hi soyuwa ga dan adam sama da duk abin da ba su ba. Ka ji duk duniya ba abin da kake so kamar Allah da manzo Allah. Haka kake?
Ba mu iya gane haka sai sunna ta inganta daga manzon Allah. Mu ji kuma ka samu ƙalubale ga mai gidanka, mu ji ka samu ƙalubale ofis ɗinku, kana zuwa a ce wani eh kai ka ba mu sallah masallacin ga duk mutanen ofis ɗin ga kai alliman, gaskiya ba mu sun zaman nan da aka yi na jalsatul istiraha, don haka ko ka bari ko ka bar wurin ga. Sai mu fara ganin ya za a yi. Ka ce to lalura ta lalura mai sunnar Manzon Allah. Wace lalura? Allah da ya halicce ka tun kana cikin cikin mahaifiyarka har kai yi watannin da ka kai bai kasa azurta ka ba, sai yanzu da ka zama gunsun gumin kato da haurin ka 33 wani kato ka cewa wai in baka bar sunna ba babu kaza, kuma haka yadda. To sun aka ka ɗauka cewa in dai game da addini na sai dai a mutu. Ashe kenan in kana iya ɗaukar ofis ɗinka sama da sunnar Manzon Allah, ya kake tsammani inda kai kai zamani lokacin da manzon Allah ya zo? Lokacin da sahabbai sun kai dukiyarsu Makka, kana ji kana gani, kana da dukiya, kana millionaires cikin garin Makka, in za ka bin manzon Allah wallahi maciyacin ka za ka taya, baka da ko naira. Ya kake tsammani da kana Abu Jahali zai ce to laluran na wallahi ta yi nauyi. Kuna fahimta? Don ne ƴan uwan juna na. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahu ma. Shahid a cikin hadisin sai manzon Allah ya ce wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutum bai so shi don komai ba sai don Allah. Ƙaunar da kake mai ta don Allah ce. Irin wannan ƙaunar irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yabba wani sahabi ne gara basarta. Shine wa Ma'azu dan haka kawai Ma'azu bin Jabal ya ce manzon Allah ya kama hannuna ya ce ya Mu'az, ya karɓa wa manzon Allah. Manzon Allah ya ce inni la uhibbuka, wallahi ina son ka Ma'azu. Magana ta kare ko bata kare ba? Sai manzo Allah ya ce usika ya Mu'az, ina yi ma wasiya ya kai Mu'az, la ta da anna fi dubur kulli salatin, kakka yadda ka bari ƙarshen kowace sallah, Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ku diba manzon Allah rayuwa Mu'az yana so ne, amma tare da haka sai da ya bashi asamin, kai asamin kaza saboda ka zama kana kusa gare ni. Allahumma a'inni ala zikrika, ya Allah ka taimake ni game da ambatonka. Yau mutun nawa na rabe ne da Alqur'ani hayyamanci. Da yawa zaka ga wanda wallahi Qur'ani ne har yayi kura. In kaga ya ɗauko Qur'ani haihuwa an kai mai babu ragon suna sannan ka Allah ka to mi Allah zai ma. Abinda ake so da kai da sadda kake cikin wadata da sadda kake cikin tsanani ka tuna Allah. Duk sadda matsala ta taso ma wallahi ko baka daga hannu ba sai Allah ya biya buƙata. Kuna fahimta? Allahumma inni ala zikrika wa shukrika, da godiyarka. Godiya tsakaninmu da Allah, muna gode ma Allah. Allah ta la in shakartum
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Allah ya ce wallahi in kun ka gode min zan ƙara muku. Tabbas in kun ka gode ma Allah, to gode ma Allah fa ba yana nufin kawai a yi ma ni'ima ka ce alhamdulillah ba. Kuna fahimta? A'a, abin da ake so nan kun ga ai sai ya ce la in shakartum, ashkuru an ka zo da ita. Don haka ita ashkuru ana yin ta da gaɓoɓi da halshe da zuciya. Abinda ake nufi a nan Allah ya ɗaɗɗaka ma, to kai ma ka diba dawa dawa zaka ɗaɗɗaka ma. Ba a ɗaɗɗaka ma ba kullum kana ruhewa da an yi magana ka ce wallahi garin sai a hankali, sai Allah ya ƙwace dukiyar ya ba wani. Dukiya da kuka gani jarabawa ta, akwai mutanen da manzon Allah ya ce Allah na azurta suna saboda taimakon bayi, suna bari kuma sai Allah ya ɗauki kaya ne ya kai wani wuri, ma'ana ajiya ta an ka ba kuma don Allah me ba kai ba taimakon ka na an kai ba zan wurin ka aka zuwa neman taimako. Inda Allah ya ga dama da kai ka zagaye zuwa ga a taimaka ma. Kuna fahimta? To ka ji daɗi ma lokacin da wani ya ga alamar cewa yana iya samun sauƙi ta wajenka, to in ma baka samun dama mai magana mai daɗi. Amma haka muke, don haka dole sai mun gyara. Don haka dai malam yake cewa ni bi huquqil muslimina ni a gaba. Malam yake cewa da ya kawo innamal mu'minuna ihwa sai ya ce bit tanasuri alal haqqi wat ta'awun alaihi. Nan muke.
Musulmi Allah ce adda da Allahu bainahum. Allah ce adda Allahu bainahum.
Can baya.
Anan ba ne.
Bi huquqil muslimina allati aqadaha Allahu bainahum, da haƙoƙin musulmi wanda Allah ya kulla tsakaninsu, shine ai mun karanta. Fi qaulihi ga magana ce innamal mu'minuna ikhwa bit tanasuri alal haqqi, wato mu'minai ƴan uwan juna na ta hanyar taimako akan gaskiya. Kar ka hada ka taimake shi bai da gaskiya, a'a, bit tanasuri alal haqqi, taimako akan gaskiya. Ka san cewa shi adda gaskiya an zalunce shi, to yi ƙoƙari ka taimaka mai a matsayin ne na dan uwanka. Wa ta'awunu alaihi kuma, wato menene bambancin at-tanasur alal haqqi wa ta'awunu alaihi?
Wato at-tanasur alal haqqi, shi an ka zalunta bai da wanda zai yi, sai ka taimake shi ya kwato haƙƙi ne. Wa ta'awunu alaihi, taimako akan gaskiya shine yanzu ba zalunta te an kai ba, a'a, shi a cikin wani hali sai ka taimake shi ya kai kaza. Misali, yana neman aiki, shi hannu ne bai kai inda aka samu aiki, to kai sai ka ɗauka ka je ka kai inda za a samu aikin a bashi. Amma aiki yaka nema, ustazu na ahli sunna, amma bai cika ka'idar da ya kamata a yi ba, to ba za ka yi ba. Saboda mi? Saboda kada a je a samu matsala, a zo a karantar da a zo a bashi abin da bai karanta ba. Misali, zai zo ya kula da wasu marasa lafiya, kai ka san cewa bai karanta harkar lafiya ba, ba taimako ne yana kai ba. Don mi? Saboda zai halaka mutane. Mala ya ce wa ta'allufi bainal muslimina, da kuma samun haɗin kai tsakanin musulmi, wa adami taqadi, da rashin yankewa tsakanin musulmi, a samu haɗin kai. To shi haɗin kai ana samu ne a sunnar Manzon Allah. Kuma haɗin kai tsakanin musulmi, kowa zai aje son rayuwa te. Shi yasa manzon Allah da kai ne ka ja muna kunni, yake cewa la tahasadu wa la tabagalu, wato kakku yi hasada juna. Menene hasada? Burin gushewar ni'ima ga wani. Kuna fahimta? Wala tabagalu, kakku yi kiyayya da juna. Babu dalilin da za a samu mumini yana kin mumini. Kuna fahimta? Har manzon Allah dai yake cewa wa kunu ibadallahi ihwana, ku zama bayin Allah. Ku diba hadda cikin abin da manzon Allah ya jera, sai ya ce wala tanajashu, kakku yi annajasu, dungu zama kan tururuwa. Kana gani zai faɗawa ga wani abu, ka ƙara zura shi don ya faɗa. Misali, gida na zai saye, an ka zo an ka ce mai naira miliyan 5 an ka siye. Kahin shi taya, sai kai sauri kace ana bar ma shi 4,500. Yanzu ka ce ana bar ma shi 4,500, shi na tayawa uku. To zalunci na Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wala tanajashu wa kunu ibadallahi ihwana. Sai manzo Allah ya ce dukkanin musulmi dan uwan musulmi na. Me ya shahid a cikin hadisin? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahqiruhu wa la yahzuluhu, bai walakanta shi, sannan ba zai yarbe shi ba. Lokacin da dan uwanka musulmi ka neman ka taimake shi, yana da haƙƙi wani wuri an zalunce shi, kana da iko, to son akai ka sa ƙarfinka ka taimake shi don zama ne dan uwanka musulmi. Kuna fahimta? Don haka dai malam yake cewa fa hadha al-amru shamilan li usulid din, wannan umarni da Allah ya basuwa ya ƙunshi dukkanin asallai na addini, shine aqida, wa furu'ihi, da rassa, shine abin da ya shahi masailul fiqhiyya, wa kulluha dakhilatun fil uqud. Dukkanin wannan da anka ambata sun shiga cikin alƙawulla allati amara Allah bil qiyam biha, wadda Allah ya umarni da cewa a tsayu da ita. Summa qala mumtanna ala ibadihi, sannan Allah ya faɗa yana mai gorantawa ga bayi na, yana goranta musu bai wadda ya musu. Allah ya ce uhillal lakum, ay uhillal li ajlikum rahmatan bikum, na halatta gare ku saboda ku ni halatta, rahmatan bikum, jinƙai gare ku. Mi an ka halatta? Bahimatul an'ami, kamar yadda Allah ka ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an summa stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawatin wa huwa bikulli shay'in alim. Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shi Allah shine wanda ya halitta muku duk abin da yake bayan ƙasa ga baki ɗai. Ni'ima ta an kai ma kai ka san in ba don wannan baiwa da ni'ima da Allah ya yi ba, cewa uhillal lakum bahimatul an'ami, an halatta muku dabbobi na ni'ima. Ka kalli zubin raƙumi, kana jin inda an bashi damar da an ka ba zaki, duk taron mu muna iya riƙe shi. Amma raƙumi sai ka ɗauko ɗan yaro shekara 5 ka miƙa mai giya ya bi shi, ya zo ya sabke shi ƙasa, ya kwanta, ya tassai, ya bi. Wannan sallaɗewa ta daga wurin wa? Da wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka aile ajalikum rahamatan bikum, wato jin kai gare ku, min al-ibli wal baqari wal ganan, na abin da ya shahi raƙumma, abin da ya shahi shanu, abin da ya shahi bisashe. Bal rubbama da hala fi zalikal wahashiyu minha, kai ba ma shi ba, da yawa ana samu wa hannamun daji su shiga da ciki, wazziba, da irin bareyin ne, barewa ita ma ta shiga, wa humurul wahashi, da watun jakuna na daji, duk suna cikin waɗanda sun halatta a ci, wa nahwiha, da makamancinta, minas suyud, cikin abubuwan farauta. Wastadalla ba'alu sahaba bi hadhihi al-aya, sai ma da ya ce akwai sashen sahabbai da sun kai istidlali, sun ka kawo hujja da wannan aya ala ibahatil janin alladhi yamutu fi batni ummihi ba'da ma tuzba, wato akan halaccin ɗan tayi jinjirin da ya mutu cikin cikin uwa te bayan an yanka ta. Akwai adadi da yawa na sahabbai da sun kai hujja da wannan aya cewa a to kenan ashe idan an ka yanka nagge akwai ɗa cikin ta, yankan da an kai mata ya zama yanka gare ta. Kuna fahimta? Illa ma yutla alaikum, sai abin da ake karantawa gare ku, ma'ana abin da za a karanta gare ku nan gaba, tahrimuhu, wanda za a karanta muku haramci ne. Ma'ana da an ka ce uhillal lakum bahimatul an'ami, dukkanin su sun shiga, amma cikin bahimatul an'ami akwai waɗanda za a yi muku istina'i. A ina? Ma da ce fi qawli hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wal Lahmul khinzir ila akhir al-aya. Da an ka ce an haramta muku musai, an haramta muku jini, an haramta muku naman alade, har zuwa ƙarshen aya. Fa inna hadhihi al-mazkura, waɗannan da an ka ambata cikin aya, wa in kana min bahimatil an'ami, ko da yake ta kasance tana cikin dabbobi na ni'ima, ma'ana duk da tana cikin dabbobi na ni'ima, fa innaha muharrama, ita haramun ce. Me yake son ya nuna ma? Ai annadiha wal mutaraddiya wal mawquza, dukkanin su suna cikin bahimatul an'ami, amma wani dalili ya sa an fi san masu, kuma wannan abin don a kare lafiyarka. Me dalilin? Yace walamma kanat ibahatu bahimatul an'am, walamma kanat ibahatu bahimatul an'ami amatan fi jami'il ahwali, yayin da ya zama wato halattar da dabbobi na ni'ima sun game a cikin kowane hali, wal auqati, da kowane lokaci. Ma'ana yanzu su dabbobi waɗanda an kai farauta, akwai sadda an ka hana su. Yaushe an ka hana su? Lokacin da kun ka ɗauki ihrami an hana na saboda kuna da ihrami. Lokacin da kuka cikin hurumin Makka an hana saboda kuna cikin hurumi, ba don wani abu ba. To amma bahimatul an'ami su gaba ɗaya an halatta. Sai mi mala ya ce? Wato istisna min hasaida fi halil ihrami, sai an kai istisna'in na farauta lokacin wato da mutum yake cikin ihrami. Misa an kai istisna'i? Tunda an ce na daji suna shiga, kamar jakin daji da sauran ire-iren su suna shiga, to su ba a samun su sai ta hanyar farauta, saboda ba su cikin bahimatul an'ami. To sai an kai istisna'in su. Faqala, sai Allah madaukake ya ce gaira muhillis saidi wa antum hurum, ba kuna masu halattar da farauta ba, kuna cikin ihrami. Ko dai ka fassara kuna cikin ihrami, ko ka fassara kuna cikin harami, dukkanin fassarorin guda mai sun yi. Mi sai mala ya ce? Ai uhillal lakum bahimatul an'ami fi kulli halin, an halatta muku dabbobi na ni'ima, shanu, raƙumma da sauran bisashe cikin kowane hali, illa haisu kuntum muttasifina bi annakum ghairu muhillis sayd, sai dai lokacin da kun ka siffanta da cewa ku ba kuna masu halatta farauta ba, wa antum hurum, kuna cikin hurumi, ma'ana kuna cikin ihrami. Ana yi muku magana cewa dabbobi na ni'ima an halatta muku su, sai abin da an kai istisna'i. Waɗanda an kai istisna'in nan su ne an ka ce muku an haramta hurimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir. To an kai muku istisna'in waɗanda in kuna cikin ihrami ba za ku yi ba, su ne mi? Waɗanda za ku yi na farauta, ai mutajarri'una ala qatlihi, in ba da gangan kun kai ba, sai an ka shar'anta ga abin da za ku yi ku fanshi kanku. Amma malam ya ce ai mutajarri'una ala qatlihi fi halil ihram, kuna masu yin ƙarhin hali ku kashe abin farauta cikin halin ihrami, wa fil harami, ko kuna cikin harami, hurumi na Makka, fa inna zalika la yahillu lakum, wannan bai halatta gare ku, idza kana saidan, in abin farauta na. Amma sauran bahimatul an'ami sun halatta, amma in abin farauta na bai halatta ba, almutawahhish, wanda yake na daji. Inna Allaha yahkumu ma yurid, Allah yana hukunta abin da ya so, ma'ana Allah bai shawara da kowa, haka ya ga dama haka ya hukunta. Ai fa mahama arada ta'ala hakama bihi hukuman, duk yadda Allah ya yake yin hukunci, kuma wani irin hukunci na daban, wani irin hukunci? Muwafiqan li hikmatihi, wanda zai yi muwafaqa da hikimar Allah. Duk inda kaga Allah yayi abu, yayi hukunci kaza, to akwai hikima, ko ka san illatul hukum ko baka sani ba. Ma'ana Allah baya yin abu ga banza, duk abin da yayi akwai manuha na yi ne. Kama amarakum bil wafa'i bil uqudi, kamar yadda ya umurce ku da cikawa game da alƙawalla. Ya umurce ka ka cika alƙawalin da a tsakaninka da shi, da alƙawalin da a tsakaninka da bayi, to akwai hikima ciki, ko ka gane ko baka gane ba. Shine ma ya ce kama amara, ya umurce ku shiwa shi Allah subhanahu wataala, bil wafa'i bil uqudi li husuli masalihikum, saboda samun maslahohinku. Ma'ana in kana da alƙawali a cikin al'amurra, to za a samu maslahohi a cikin al'umma, za ka zama kana na daban. Shi yasa cikin hadisi sahihi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la imana liman la amanata la, babu imani cikakke ga duk wanda bai da amana, wala dina liman la ahada la, babu addini ga wanda bai da alƙawali. Mutumin da bai da alƙawali, to kan ma ka ɗauke shi matsayin mai addini. Abu na farko da ake so a gani cewa alƙawali ka kiyaye shi tsakaninka da Allah, tsakaninka da al'umma. Akwai ɗaiɗaikun mutanen da ana ba da misali da su, ma'ana cikin al'umma su an san in har sun san abu bai yiwa ba su yi ma alƙawali ne. Amma yanzu haka muke, zaka ga mafi yawan mutum shi ya san abu bai, to baka faɗa mai gaskiya. Ka faɗa mai gaskiya cewa abu kaza da kaza ga yadda kake iyawa, ga abin da baka iyawa, shikenan, don ka tsira da mutuncinka a duniya kuma alkiyama. Shine mala ya ce an yi muku wannan ne don maslahohi naku. Kuna fahimta? Li husuli masalihikum wa dab'il madari ankum, da tunkuɗe cuta da gare ku. Ma'ana saba alƙawali zai haifar da ƙiyayya tsakaninku. Saba, to mutum na ya zo ya kai ma wani koke, kai ka san abin nan baka yi, ka yi mai alƙawali, yayi zuwa, yayi zuwa, har ya gaji, har an kai inda yanzu ka zama maki ne. Don Allah, me amfanin wannan?
Ka bashi abin da kaka iya bashi, in ma babu, bashi hankuri, ka faɗa mai a yi hankuri a yi gaba, shikenan. Don haka dai malam yana son ya nuna ma cewa tun kuɗi cuta daga gare ku. Wa ahalla lakum bahimatul an'am, Allah ya shine Allah kuma ya halatta gare ku dabbobi na ni'ima, rahamatan bikum, dan jin kai gare ku. Wa harrama alaikum mastasna minha, Allah ya haramta gare ku abin da an kai istisna'i daga cikin dabbobin ni'ima, min zawatil awaridi, daga cikin waɗanda wani abu ya bijiro ma. Ah, dabba ta tana saman wani abu sai ta gangaro ta kwaɗo, kwaɗowar da ta yi sai ta mimmiƙe, to wannan mutuwar da ta yi ba a ci. Dabba ta ƴar uwarta ta tune ta da ƙaho ta hude mata ciki, tana cikin bahimatul an'ami, amma an hana ka ka ci ta. Don mi? Saboda wata maslaha ta rayuwarka. Kuma daga ƙarshe likitoci sun ka gano ashe musa yana da illoli da yake wa rayuwar ɗan adam. Don haka dai malam yake cewa an yi istisna'in wannan min zawatil awarid min al-maitati wa nahwiha, na musai da makamancin musai, saunan lakum, don kiyayewa gare ku, tsaro gare ku, wa ihtiraman, kuma saboda girmamawa da mutuntawa, wa min saydil ihrami ihtiraman lil ihrami wa izaman. Haka kuma hana farauta lokacin cikin hurumi ko kana saye da ihrami na hajji ko na umra, wannan girmamawa na ga haramar da ka ɗauko. Nan malam duk yana yi ma ishara, duk wannan bayanin da malam yayi wai yayi shi na ƙarƙashin ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, cewar Allah ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami. Karkashin ta na malam ya jawo ma waɗannan bayanai don ya gwada ma cewa ya kamata ka wanke zuciyarka, ka zama mai amana, ka zama mai alƙawali, ya zama duk inda za a yi alƙawali da kai zaka zama mai cika alƙawali. Muna roƙon Allah ya sa mu zama cikin masu cika alƙawalla. Ya ku al'umma, waɗannan ayoyin da ake karantawa kamar abin da zai biyo baya ana so su wanke zuciyar ɗan adam. Mumini ya zama wankakke. Ka ɗauka cewa inda daren yau Allah zai karɓi rayuwarka, to kana da kyaukyawan zaton cewa aiki kaza da kai yi ma Allah, wannan aiki kana tsammanin zaka shiga aljanna da shi. Tsakaninka da Allah ka ware wani lokaci a yankunan dare, musamman irin wannan wata na Ramadana da Allah yake bonanza ta gafara. Kowane dare akwai waɗanda Allah yake iyantawa daga wuta. Ka shirya shiga cikin irin waɗannan? Kana da wani tsari na karatun Alkur'ani, kana da wani tsari na istighfari, kana da wani tsari na sallolin dare, kana da wani tsari da kawwa iyalanka, ko ka bar su haka nan kamar dabba, iyaka a yini da yunwa da mai ci a ci abinci a kwanta a yi kwana? Ya kamata ka yi amfani da wannan tsadaddin lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam in Ramadana ya kama yana hihi ta kyauta sama da yadda yake yi kafin Ramadana. Don Allah ka ɗibi wani abu ka kyautata ma makwautanka. Kar ka ɗauka cewa in ana cewa ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum, kar ka ɗauka masu kuɗi aka ni da kai ake. Daidai da ₦1000 a gare ka, gwada rana guda raba ta duba wani bawan Allah ₦500 ka sha mamaki. Kar ka ɗauka sai su wani da wani, da kai ake. Aljanna na ake nema. Don shi manzo Allah ce ala inna sil'atillahi galiya, lalle hajar Allah, ala inna sil'atallahi galiya, hajar Allah tsada gare ta. Kamar ana son a gwada ma Allah yana da haja, kuma hajar tsada gare ta. Me hajar Allah? Sai manzo Allah ce inna sil'atallahi aljanna, hajar Allah ita ce aljanna. Ba ta akai aljanna ta mai rabota ba, a'a, ta masu aiki ta kuma da da'ar Allah. Inda ca ɗaya akai Allah ya kai mu aljanna kawai a zo a kwanta, wallahi su sayyidina Abubakar da ba a gane su wurin infaki ba, da ba a gane su wurin jihadi ba, da ba duk wani abu da ka sani ba wani sahabi da zaka ɗauka sai ka samu duk wani abu na neman yarda Allah yana ciki, kuma tare da cewa wasu adda certificate ga hannunsu na aljanna. Don Allah ya kamata dukkaninmu mu ɗauka cewa ana iya yin gobe ba da mu ba. Ko akwai wanda adda tabbacin ana tafsirin na gobe da shi? To tunda ko haka na mu akan mu tsari, ka shirya tsakaninka da Allah, kai tabbatun kowa, ka gyara tsakaninka da Allah. Wallahi duk mutanen Najeriya su saba da kai, in kana da shiri da Allah magana ta kare. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.